أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 1 ga watan Rajab, shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai da 13 ga watan biyu miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Za mu tashi insha Allah ta'ala sabon babi. Babu ma ja fi sifati khubzi Rasulillah. Babin da ya zo zai karantar da mu game da siffar biredin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Khubz shine abin da muke cewa biredi mu yanzu. Da haka wancan lokacin su ma suna yin irin nasu, ko dai ka ce masa masa, wanda suna yin shi kamar masa ne haka, bai ƙara sana mu biredin girma ba. To amma asali sunan khubz shine biredi. To yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yanayin wani irin shi yake wa biredi, sannan gidan shi wani irin samu ake wa biredi. Hadisi na farko, haddasa Muhammad ibn Musanna wa Muhammad bin Bashar قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد عن عائشة أنها قالت، نانا عائشة الله كرمت يدا take cewa ma shabi'a ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khubzi sha'ir yawmain mutatabi'ain. Iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa cin biredi na kwana 2, biredin alkama na kwana 2 a jere ba, hatta ƙubi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har Allah madaukin sarki ya ɗauki rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Kaga Nana Aisha radiyallahu anha tana daga cikin mutanen da ta kai matsayin da za ta iya ba da labari, za ta iya ba da wani tarihi akan abin da yake faruwa a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga ta zauna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun bayan shekara 1 bayan hijira. Wasu malamai suka ce a shekara 2 bayan hijira ta tare. Da haka manzala ya aure tana da kankanuwar yarinya. Wasu suka ce shekara ta 6, wasu malamai suka ce shekara ta 7. Da haka ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ana garin Makka. To amma da aka yi hijira lokacin sunna na Khadija, da aka yi hijira aka zo garin Madina da shekara 1, an shiga ta biyu, sai ta tare ta dawo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ta zauna a gidan annabci kenan, zaka ce tsawon kusan shekara 10 ko shekara 9. Dan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 23 ne a rayuwarsa a babin da'awa, yana karantarwa, yana isar da saƙon Allah. Ya yi shekara 13 a garin Makka, ya zo ya shekara 10 a garin Madina. Da aka ta yi shekara 9 ko shekara 8 a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam koma ga Allah. Da haka duk wani abu da aka samu, duk wani abu da aka riska a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu da yunwa da wahalar rayuwa da kuncin rayuwa, na Aisha da ita aka sha. Saboda a cikin matan manzo Allah ita ce yarinya kankanuwa, ita ce karama. Da haka ita take buƙatar duk wani abu da za a sai na kayan more rayuwa ko alatu ko jin daɗi ko kayan kyalkyali. To amma saboda gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gidan more rayuwar duniya bace, ba gidan zama a holi a shantake ba ne. Shi yasa su ma matan da yake sun san da wannan, shi sa ba su tada hankali ba. Sun taɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zanga-zanga su ɗaya da ita da na Hafsa radiyallahu anhu, duka suka ce gaskiya su abin da suke so ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ƙyale su kuma gidan iyayensu, ya sake su, ba za su iya zama ba saboda gida kullum babu abinci.
Ana yin wata 2 ba a hura wuta ba, sai ya dinga cin dibino da ruwa. Da kanta suke cewa muna zama a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ga wata 3, mu kalli watan sama ya fito ya mutu, wannan ya fito ya mutu, wani ya kama. Kinan ka ga aka ga wata so uku kinan wata 2 kenan ba kwana 60. Tace muna yin wannan a gidan manzo Allah ba mu hura wuta ba. Ba kai ma abin zai daure ma kai ka so me kuke ci? Tace ba abin da muke ci da laswadan, sai dai za mu dan samu dabino mu dan tsotsa hakan nan kawai sai mu bi shi da ruwa, haka muke rayuwa har tsawon kwana 60. Ba abin da zai baka mamaki ba ne, ba abin da zai baka mamaki ba ne. Haka Allah madaukin sarki ya tsara rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma yake roƙon Allah, Allahumma maj'al ali ta'am abin ta'am ali Muhammadin quta. Ya Allah ka sanya abincin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto abincin da za a ci ne kawai, ba abin da sai an tara sai an tara ba. Sayyidina Umar wata ya taba shigowa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzo Allah na kwance akan taburmar kaba, babu ya kwanta mayafinsa ya ruhu da mayafinsa kenan, inda yake kwancen babu mayafi ta wurin. Da aka sai zamanto wannan tabarmar kaba ta yi zane-zane a jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da ya leka bayan ƙofar sai ya ce sai ga dan abin da yake bayan ƙofar na abinci bai wuce kwano ɗaya ba. Ya ce ya Rasulullahi, wannan abincin shine ya ci wanda yake gidanka? Ya ce ƙwarai ya Umar, kuma duk gidan mata guda taran gaba ɗaya abincin da muke da shi kenan. Ya ce ya manzo Allah, sarkin Farisa, sarkin Rum, sarkin ina suna morewa suna kaza. Ya ce Umar, kana shakka ne? Ya ce ya manzo Allah, ba shakka nake ba. Ya ce da haka kwantar da hankalinka, inda ya so Ubangiji ya maida masa dutsen gwal, dutsen azurfa, dutsen ahudu, dutsen huɗu ya koma gwal, da Allah zai maida masa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tanadan masa duk wani abin da za a bashi a duniya, a bashi a gidan shi na lahira, wani abu da sai ka mutu ka bari. Wannan yake tabbatar maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai rufe asirin gidansa. Inda a ce a irin wannan rayuwar da manzo Allah yake yi, a ce ba a taba jera kwana 2 ana cin biredi a gidan Annabi ba. Wata ruwaya kwana 3, ruwaya da cikin Sahih Bukhari. To sahabbansa akwai mawadata ai, akwai Ansarawa mutanen Madina, akwai muhajirun wanda su zo da dukiya suna da arzikin su, ba za su bar manzon Allah ba. Kai ko da talakawan sahabbai za su fita su yi dako, su yi kwadago, su yi noma, su kawo manzon Allah abin da zai ciyar da iyalansa. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne wanda zai zuna ta bankaɗa asirin sai yana ka karan Allah ba. Kai gidana babu abinci, kai talaucin nan yayi yawa, kai kaya sun yi tsada, kai na rasa inda zan sa rayuwata, kai yau gidana ba mu hura wuta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka ji wannan a bakin sa ba. Shi yasa lokacin da mata suke tawaye, manzo Allah ya ce babu matsala, ba za ku zauna ba, suka ce ba za mu zauna ba. Manzo Allah ya ce babu komai, to amma kafin in bar ku tafi gida in sake ku, kowace a hannun mahaifinta na karɓe ta, bari zan tura kira mahaifinku. Ya tura kira Sayyidina Umar, aka kira Sayyidina Abubakar Siddiq. Ya ce to ga abin da yayanku suka faɗi. Kowa a ciki ya ce in kika bar gidan nan karki je gidana. Manzo Allah ya ce babu komai, in sun zaɓi zama da ni su zauna irin wannan rayuwar da suka gani ita za mu yi ta yi, idan kuma ba su yadda ba to kowace ta bi babanta su tafi. Da haka da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar Siddiq suka tashi suka hau kan yaran za su bige su. To yaran kuma suka ga ba su da mafaka sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka shiga bayan manzo Allah suka buya. Manzo Allah ya ƙwace su a hannun iyayensu. A take sai Allah ya sauka da ya nisa annabi in kuntunna tudina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ya matan annabi, dan kuna son jin daɗin duniya babu komai, Allah ya ce za mu buɗa maka, mu baka kayan alacin duniyan, mu baka. Sannan idan na ji yadda ku daɗi, duk daɗin da kuke so kun ji, sai in sake ku sakin kuma kyakkyawa. Ka ji manzon Allah ba, mace ta ma ta waye ta ma zanga zanga, bayan ka ciyar da ita daɗi kuma sannan sai ka sake ta. Wasu malamai suka ce umatti'ukunna shine zan ba ku mutu'ati talaq, shine mutu'a ta saki kenan, jiyar da mace daɗi lokacin da aka sake ta. Shi game da Allah ya ce umatti'uhunna al-musi qadaruhu al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Mai wadata idan ya saki mace ya kyautata mata gwargwadon wadatarsa, sannan wadda kuma mai arziki ne shi ma ya kyautata mata gwargwadon arzikinsa. To da haka a wannan rayuwar haka suka dinga rayuwa, babu wani tonan asiri, babu wani bankaɗa asirai. Daga baya suka ce mun zaɓi zama da Allah da manzo, za mu zauna a gidan manzo Allah da irin wannan rayuwar. In manzo Allah ya so ya ci duk wani abincin da yake so a rayuwarsa, Allah zai iya bashi. Kai ma kake daga hannu ka roki Allah Ubangiji ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taɓa yin wani bako. Hadisi ya inganta yana cikin Sahih Jami' Saghir, Albani ya inganta shi. Manzo Allah da yi bakon, bakon ya zo ya zauna, bakon na annabi ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aika gidan Nana Aisha a kawo dan abin da za a ba wa bako, ko da dan abinci haka. Tace babu fa, farau farau fa babu fa, ruwa fa babu fa, me za a samu? Babu komai. Bako yana zaune. Aka yi kaɗe gidan matan, sai da aka zagaye matan guda tara, kowace gidanta babu komai. La ilaha illallah. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wadatar mu da yanzu Allah ya mana. Tun zai karya ma zai sa abinci kala huɗu biyar a gabansa, kala biyu a gabanka. In ka je karya sai ka ci 2000 ka tashi. Ka tuno rayuwar da manzo Allah sallallahu alaihi daga kuma Allah ya jarabe kai baka da shi kenan, kowa sai ya ji. A Facebook zaka sa, a WhatsApp zaka sa, a Twitter zaka sa, Instagram zaka sa, ka kira yan BBC ɗauke ka, kana ga wa Allah madauki, kana ga mutane cewa Allah ya jarabe ka da babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga bako ya ci uban tafiya ya taho daga nesa. Ta ina manzo Allah zai miya mi manzo Allah zai bashi? Shi manzo Allah ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Yace ya Allah ina roƙonka daga falalarka da jinƙanka, babu wanda yake mallaka, ba wanda ya mallaki fallaka da jinƙanka sai kai ya Allah. Manzo Allah yana rufe bakinsa can kawai sai aka kawo akuya gashashiya. Faute bishatin mashwiya, sai aka kawo da akuya gashashiya. Manzo Allah ya ce wa bako bismillah, sabai bismillah bismillah. Manzo Allah sai ya ce wa hadha min fadli rabbi. Da na roki Allah ya bani daga falalarsa din, wannan na daga cikin falalar Allah din. Shi yasa malamai suka ce duk lokacin da wani abu ya zo ya ma choked up a take, wani abu ya zo ya kuntace maka a take, kai lizumci wannan addu'ar a take, Ubangiji zai kawo maka mafita. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Wallahi ka lazimta, makarka ce zaka jarraba Allah kawai in ka shiga damuwa yi ka gani. Jiya wani abu ya zo ya so ya dame ni lokaci ɗaya, ina fara addu'a kafin awa ɗaya Allah ya warware min. Haka Allah yake abin sa wallahi alazim. In dai kai imani, kai ikhlasi, kai yadda da abin da zaka yi, kai yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk damuwar kama wannan addu'ar ka gani sharp sharp da iko Allah ba za a kwana ba, Allah zai kawo maka agaji. Allah ya sa mu fahimta. Da haka wannan hadisin yana karantar da mu irin kuncin rayuwa da manzo Allah ya samu kansa. Shi yasa duk wani abu da ka fada a ciki, duk wani abu da kake ganin ka fada, kamar da tafin la tahzan alqadi ya ce duk wani abin da ka fada ciki manzo Allah ya fada irin sa. Idan talauci ne, waye a nan gidan sa kace wata biyu ba hura wuta ba, kuma ya ce matar shi tana gida, mu ce bari mu je mu ga matar. Zai yiwu? Matar mu ne yanzu ayi wata biyu ba tuwo tana zaune, idan ka zo ka ta ce ma sanda zuwa, sanda zuwa mai gida, ina wani lafiya, ya kasuwa, kai babanta ne? Akwai? Nan ba bai ce kwana uku ba za su yi ba ba? Alhamdulillah. Eh ba?
Kwana uku ma yayi yawa.
To gaji shi ne abin da baba ya ce kwana uku ma ba za su bari ba. Matan da akwai komai a gida a kuɗin cefa ne su kawo karan miji. Allah ya sauke. Sannan da yunwa da kuncin talauci da babu jarrabawar Allah ce. Yana so ya gwada imanin mu ne. Sai sa Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsi min al-amwali wal anfusi was thamarat wa bashshiris sabirin. Ai haƙuri. Duk wani abin da ya zama Allah da ya haƙuri, ina yunwa take? Ina babu? Bari ta wuce ba ne ni kam. To haka idan kai haƙuri akwai ran da zai wuce. A wannan gidan ne kuma na Aisha take cewa idan za a yi naman miya tinkiya ake yanka mana. Idan aka yanka tinkiyar naman miya, manzo Allah zai ce ku aika wa kar Khadija wanci, ku aika wa kawar Khadija wanci, ku aika wa kawar Khadija wancin, wance ma ta zurna fi ayyamu Khadija, wacce ma ba kawarta ta amma ta kana ta zurna fi ayyamu Khadija. Manzo Allah sai ce a aika wa wacce cinya, wancan kayan ciki, wancan kafa, wancan kai, wancan kaza. Manzo Allah sai ya dawo gida ya ce Aisha, dan naman da aka dafa din a dan kamun dan soyayye mana dan sa baki. Suna ta ce to ya manzo Allah me ya rage? Abinda ka ce aika wancan, aika wancan, aika wancan, manzo Allah kuma sai ya ce to alhamdulillah tunda an aika wa bayin Allah. Eh haka ake rayuwa gidan Maki sallallahu alaihi wasallam. Da aka jarrabawa daga Allah ce, idan Allah ya jarrabe ka da babu, to akwai ran da Allah sarki zai kawo maka kuma yalwar. Manzo Allah akwai ran da ya taɓa fitowa da yunwa bayan shi har kaman zai haɗe da cikin sa. Ya fito ya tsaya ya kalli nan ina zai je ma bai sani ba.
Haka sai na Bakar shi ma ya fito, Umar ya fito, aka haɗu, kowa ya gane damuwar kowa. Idan aka zo aka gaisa haka ya kamata a yi a dinga dan fara'a ko manzo Allah yake cewa la tahqirna min al-ma'rufi shay'an wala tarqa akhaka biwajhin taliq. Da haka manzo Allah ba wanda yake shi sakin fuska, kowa sai zama yaƙe yake yi, assalamu alaikum, kowa yaƙe yake yi, ba wanda yake dariya, saboda ba zai yi kai ma dariyar ba yi. Manzo Allah sai ya gane kowa yunwa yake, sai manzo Allah ya ce mu tafi gidan wani. Aka je gidan wani ba ansari, yana ganin su kawai ya gane cewa yunwa ce ta kawo su, babu abinci. Sai ya ce marhaban marhaban marhaban, aka samu waje aka shimfida a sauro. Ya je samu mata sai ya ce yanzu yanzu ina akuyan mu karaman nan? Tace akwai. Ya ce yanzu a yanka ta, a gyara, a feɗe, a dafa, a yi farfesunta, a kawo mana. Kafin ka ce me an gama komai, an kawo abinci. Sai manzo Allah aka ci aka goshi, aka yi Allah godiya. Da suka fito sai ya ce wallahi la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Kun ga wannan naman da kuka ci, ranar kiyama za mu yi Allah bayani, za mu Allah bayani akan wani ni'imar da muka ci. Shi yasa Allah ya tashi ma gori a ranar kiyama zai tambaye ka, ya ce ban baka abinci ka ci ba, na baka ruwan sanyi ka sha, amma da ka ci ni kuma wace bauta ka min, wace godiya ka min, wani aikin alkhairi kai da wannan gangan jikin da ka sha. Sannan in ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta, dukkan ta malamai suka ce darasi ce. Sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Da aka rayuwar manzo Allah daga farkonta har ƙarshen ta darasi ne, ilimi ne, makaranta ce. In kana kallanta sai ga kullun kana samun ilimi a cikin ta, tun kana dan primary har zaka zama emeritus a rayuwar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana iya samun matan da suke da irin wannan. Akwai mutumin da Allah ya haɗa shi da mata ta ƙwarai, a yanzu haka na santa ne ma, mata kirki. An kawo musu abincin walima ne su yi a gidansu, ba abincinsu ba ne, kawo musu aka yi su taimaka su, kamar mutum zai yi aure, ya ce da Allah na ga abincin walima amin a gidanka. To da aka yanka naman aka soya, mijinta sai ya zo ya ɗauki guda ɗaya ya kai baki ta riƙe hannunsa. Ta ce miyar ka ajiye? Ya miyar ya ajiye. Ya ce ya dai? Ta ce ba mu da haƙƙin ci saboda ba namu ba ne. Ya ce mata na gode da wannan nasihar taki, idan kai ne ba ashar falle falle za ka mata, in ka gama wannan fallen ka buɗe wannan fallen, ashar falle falle za ka mata. Wallahi ta ce kar ka yadda, amana ce, idan ka ci nama yanka ɗin ne me za mu je mu ci wa Allah, ai ba mu yi da su akan za mu ci naman su ba. Idan bayan mun gama mun ɗauka mun kai musu, suka yi tunani suka ɗebo suka ba mu, yanzu wannan haƙƙinmu ne, sai ka zo ka ci. Ya ce kuma gaskiya ne. Tun daga lokacin ya ce yake wa Allah godiya da ya ba shi irin wannan matar a matsayin mata tun tana amarya, shekarar kusa yanzu 30 da aure. Wannan wuta za ta kai ko aljanna? Na'am, wuta ko aljanna? Kai ba ka ba ma sai ka faɗa aljanna za ta kai ka. Ba irin matan da za su ce ko kai dan aikin gwamnatin nan, dan irin dan sata satan nan, wancan an siya mata firiji, dan satan nan ba kuɗin na al'umma ba ne, dan sato da Allah, babu irin wannan. Allah ya sa mu fahimta. Sannan wanda yake tabbatar maka cewa idan zaka yi aure, a wannan hadisin malamai suka ce in zaka yi aure to ka kula, ka kula, ka kula da matar da take da juriya da asabru alal balaya, matar da take da haƙuri, take da juriya, take da rufin asirin Allah ya kawo maka jarrabawa. Ka san dan adam Allah ya ce idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu, in ya samu kuɗi, in kasuwa tana tafiya, aka jirgi ya shi kuma tana assalamu alaikum, lafiya lafiya, alhamdulillah, aya kasuwa, aya kasuwa, alhamdulillah, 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 mun gode Allah, a zauna a yi ta hira. Amma daga Allah ya kawo jarrabawa, in ya zo ya zauna sai cire hula ya buga, shi wannan wani irin mulki ne, wannan wace irin rayuwa ce, wannan wace irin masifa ce. Wallahi da wannan a hannuna yake, da sai na busa yanzu an ci aje gaban Allah kawai a ware aljanna a ware wuta. Duk lokacin da ake tambaye ya kasuwa yana cewa alhamdulillah, duk ya manta, bai san a inda yake cewa alhamdulillah akwai wanda shi kuma godiyar da yake ma bata mai rai yake ba. Kana godiyar wai bata mai rai kake yi, amma duk Ubangiji bai nuna maka wannan ba, sai kai da Allah ya kawo maka naka sai gagarin haƙuri. Da aka sa ake so idan za ka yi aure ka samu yarinyar da ka san tana da rufin asiri. Duk abin da zai faru a gidanka, a gidansu ma ba za a ji ba, ballantana a gidan biki. Mun gane? Wallahi idan baka sami irin wannan matar ba, da kai da mahaukacin da ke yawo Tsirara akan express, matsayin ku ɗaya. Yanzu idan mahaukaci tsirara akan layi ne, aka ga wanda za su kai shi ba su wanda za su ba su kai yawan da za su kai gan shi akan express ba. Idan ka samu matar da ba ta da sirru, ba ta da rufin asiri, ba ta da dannewa da juriya, da kai da mahaukacin da ke tsaye akan express matsayin ku ɗaya, saboda duk mutanen gari suna kallon ka tsirara ne. Akwai matar da idan ta je gidan biki, da kina karantar da mata suna mun bayanai, akwai matar da ta zo gidan biki zuwa ake a yi mata da'ira. Malama ta zo za a mata da'ira, duk asirin mijinta kome sai ta fayyace. Mun gane? Shi yasa malamai suka ce irin wannan ta da zaka gane shine ka samu yarinyar da gidansu akwai tarbiyya, iyayenta dattawa ne, babanta mutumin ƙwarai ne, ko yarinyar ba ta kirki bace dan waƙa aure ta. Iyayenta in dai dattawa ne, yarinyar da ikon Allah za ta zama ta kirki. Amma idan duk kirkin yarinya iyayenta ba dattawa ba ne, kai hankali. Tana gidanka uwarta sai ta bata maka ita. Wallahi alazim, kana kallo mama ta cire maka ita gidanta, ba yadda za ka yi. Mata ta zo gabanka tana ce maka matsiyaci, tsinanne, me kake da shi in ba kaddara ba, yata ta tana son ka ba, ya zan yin baka yata. Shekaran jiya muka ke zuwa wata mata haka, nace da a ce ta zo gabana da na mata wasu bayanai ɗai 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 ɗai. Duk mutumin da ya auren maka ya yanzu ya riƙe maka yarka, ai ya rufa maka asiri ai. Ina faɗa muku cewa muna da masu 40 budurwaye yanzu. Ba zan iya lissafa adadin su ba, masu shekaru 40. Amma Allah ya sa wata wani ɗauki ta ka rufa maka asiri, ai abin ka dinga idan ma bai da abinci. Akwai mutumin da yake birge ni a rayuwata, wallahi kuma ya ma mutu, amma ina masa addu'a. Duk lokacin na tuna sai na masa addu'a. Wani bawan Allah ne ya aure shi yarsa, kamar ina zama a nan, shi kuma shagon shi nan. Wallahi duk ƙarshen wata sai ya zo ta kamar nan window, sai ya kwankwasa masa, sai masa haka, ya aji masa shuwal ɗin masara ne zai wuce. Kuma ya kira shi ya je mai capital warning, ya ce ran da ka kuskura ka ce ‘yata nake baka masaran nan, daga ranan ba zan sake baka kona ba, sannan ko gaishe da bai da ka zo kai ba. Ni dai buna shi ne ka riƙe min ‘yata amana. Har ubanta ya rasu, wallahi bai har ya baban ya rasu ba ta san cewa babanta ba ne yake kawo masara ba. Da ta sani kana da za a zauna lafiya? In ya zo a haka ta masa sanda zuwa mai gida, sai ta gantsare za ta gaishe shi, wallahi alazim. Kana komai a gidanka ma yanzu ya miki ƙara da matan ne, ballantana tana ganin babanta yana baka. Muhammad Usaimin ya yi wata magana mai jan hankali mai ratsa jiki a cikin sharhin Sahih Muslim a juzin sana 8 shafin 291, yake cewa fa nahnu fil haqiqati ghafil an hadhihi al haqa'iq. Wannan hadisin yake sharhi, yake cewa mu mutanen yanzu mun rafkanu daga wayannan abubuwa tabbatattu a doran ƙasa, ka anna hadha amrun adiyyun yamurru bina. Yace wannan wani abu Allah ya jarrabi mutum da babu, ko makwabcinka Allah ya jarrabe shi da babu, ya ce ya zamanto wani abu ne na al'ada, kaman kawai ya zo ya wuce ne, kaman tatsuniya ya zo ya wuce. Au ka annahu mafrudun wa mahtamun lana ala Allah. Yace kuma wani abu ne mu muna ga Allah ya ba mu ya wadata mu, kaman wani abu ne dole akan Allah. Haka muke gani. Idan Allah bai baka baka tafi shi. Na ga muku wanda ya ce idan Allah ya mai sai ya rama. Ni ya ga yawa, ya ce shi ko Allah ne masa fa sai ya rama. Yace kar Allah mai bashi kuɗin ya gani mana. Yace in bai ba wallahi mai sai ya rama ba zai bari ba, ba wanda yake masa ya bari. To amma kaga wannan abin yana zuwa yana wucewa, muna ganin kamar dolan Allah ne sai ya ba mu. Haka ne? Usaimin yake cewa falau nazarna qalilan, inda za mu tsaya mu duba kaɗan, ila amkinatin qariba, zuwa ga kusa da kai makwabcinka, gidan makwabtanka. Idan nan ku anguwar wal Allah ya sa kuna da dan wadata, ka je makwabtan gidan iyayenka ka gani, makwabtan kannanka da suke anguwar talakawa. Yake cewa la wajadna anna alaha yamutuna min alju, ya ce zaka samu mutane suna mutuwa saboda yunwa. Zaka samu mutane suna mutuwa saboda yunwa. Wallahi lazim mutum zaka ga ya mutu saboda yunwa. Dazu nake ba baba yana ina waje, dazu nake ba shi labari wani mutumi albashin shi 18,000, matansa biyu, yaran shi 14 a wannan zamanin. Kusan da yake rayuwa, ya ce Malam Adam, yadda nake rayuwa shi idan na samu 18,000 albashi na, sai in je sai wake, sai in ajiye matan, sai a dafa wake. Idan aka dafa wake sai kumbura yi, sai a zuba mai da yaji, sai a ci. Ba za a ci ba sai kaman ƙarfe 11. In aka ci kaman 11 ne, sai gobe kaman 11 kuma. Kuna ganewa? Haka ake rayuwa.
Wannan mai wadata ma kenan. Mai wadata ma kenan yana da daman ya samu 18,000 a wata. Mutum nawa yake da iyalan da bai da shi? Yasa Usaimin yake cewa ka duba makwabtanka, gidan immediate neighbor ka ya mutu ya bar mata da yara, matan shi ba ta aiki, ƴaƴan shi duk ƙanana ba sa aiki, ba a gabanka baban su ya mutu, yaran sun daina zuwa makaranta, mamar su kana kallo da mutum ne mai cefane, za ta kusa ta wanke wanke a ba ta 3,000 4,000 a wata ta kawo wa yaran abin da za su ci. Fa innahu yu'lan fil akhbar kullu layla. Usaimin yake cewa kowane dare tun a zamanin su Usaimin fa, ti kowane dare aw kullu usbu'in, kowane sati zaka dinga samu mutane da yara suna mutuwa saboda yunwa. Mutane da yara suna mutuwa saboda yunwa. Yace bil mi'at, ɗaruruwa kullum zaka jana cewa yunwa ta kashe yara kaza, yunwa ta kashe yara kaza. A makwabtan kana kallo matar makwabcin ka ta kai yaro asibiti a dinga bashi tamowa, a ce yunwa ta shige shi, babu abinci, babu kaza, uwar ma ba ta ci ba sannan yaron zai samu ya ci. Ina ga muna fatan muna ganewa. Yake cewa duk mutumin da ya ga Allah madaukakin sarki ya tsallakar da shi bayi da yunwa, gidan shi bayi da matsala, to kare na ganin cewa wani abu yawa Allah, Allah ya masa haka, ko kuma shi ya dace ne Allah ya masa haka. Wannan ganin daman Allah ne ga dama ya baka. To amma kada ka manta da bayin Allah da ba su da shi suke mutuwa da yunwa. Irin rayuwar da suke, irin rayuwar gidan manzon Allah ce, yadda suka yi shiru la yasaluna nasa ilhafa, yadda suka yi shiru ba su tambaya ba, to ka ɗauka ka ba su, Allah sai baka aljanna. Yake cewa akwai wani mutumi da ya bashi labari annahu kana idza ata abawaihi bin nawa ijtama alaihi huwa wa ikhwanihi. Yace yana idan ya fita yana da uwa, yana da uba, yana da kannai. Idan ya fita dan abin da yake iya samuwa shine zai samu dabinai. Idan ya zo dan dabinin da ya samu zai zo ya zuba a tire da mamarsa da babansa da kannansa, ya ce duk wannan dabinin za su ɗauka su ci, su sha ruwa, su kwanta. Gobe da safe zai ƙara fita, sai da daddare in ya dawo za a samu dabinin a ci a sake kwanciya. Kuma yake ga Uthaymeen cewa yana da makwabta gabar da yamma, kudu da arewa, amma irin wannan rayuwar suke shirya iyayensa. Shi yasa manzo Allah a hadisin Adabul Mufrad ya ce ranar kiyama makwabci zai ci kuma makwabcinsa, ya ce ya Rabbi, ya Allah, ka tambayi wannan makwabcin nawa, na kwana da yunwa Allah, shi kuma a gidansa an ci abinci. Wallahi ba za ka yi firi gaban Allah ba sai ka ansa wannan tambayar. Hadisin ya inganta na Adabul Mufrad. Allah, na kwana da yunwa, makwabcina ya kulle ƙofa, ba mu ci abinci ba, Allah na kwana da yunwa, Allah ka tambaye shi yayi bayani, sannan ya Allah zan sake shi. Sai ka yi bayani fuli, Allah ya gamu, sannan sai Allah ya barka. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa yake cewa sannan haddathani shakhsun kabir sin, ya ce wani mutumi mai yawan shekaru ya ban labari. Yace Usaimin yake cewa a lokacin nake rubuta wannan littafin ma yana nan da rai shi mutumin. Yace aqamna thalathata ayyamin ana wa walidati na'kul. Mutumin ya ce ni da mahaifiyata muka rage a duniya, babana ya mutu, ba ni da kowa, ni da mahaifiyata muka zauna. Yace mun taɓa yin kwana 3 ba mu ci abinci ba. Ni ma na ga wannan, na ga wannan kamar shekara 3 4 Ramadan, wata mata mun yi tafsirin mata mun tashi ce mun malam, nace mata na'am. Tace ka gani? Nace mata eh. Tace wallahi kwana na 3 bana sahur bana buɗe baki, kuma azumin nan yi nake ban tsaya ba. Tace ba dan na ga abin ya fi gaina ba zan zo in gaya maka ba. Tace amma kai kadai na faɗa, nace in Allah yadda ki dan samu waje can ki zauna. Ka sa abin da ya ban haushi? Ga ɗakin ta, ga ɗakin ɗanta babba, ga ɗakin ɗanta ɗaya, yaranta biyu kowanne da matarsa da yaransa, uwarsu tana gefe, za su yi abun buɗe baki abun sahur, su shiga ɗaki su ci da matan su hana uwarsu. Ta yi kwana 3 bata ci abinci ba. Billahi alazim, wallahi billahi tallahi, rantsuwa uku. Ta ce ma haka muke rayuwa malam, kai ba dan kawai jin kan Allah ba, ai da an kifa duniyan nan an je lahira an ware na kirki. Nace su yaran suna buɗe baki, tace jiya ma'ana da suka yi ɗaya kuma ya sun yi awarashi da matarsa, ɗaya ta yi kuma ɗaya ta yi soɓo. Haka suka gama kintsawa suka shiga ɗaki, yaron yi sallah ya zo ya shiga ɗaki, suka ci da masu suka fito da kwanuka suka ajiye a gindin bishiya. Ta ce kwana 3 wallahi malam bana saur bana buɗe baki, in aka yi buɗe baki sai in sha ruwa, haka zan zauna lokacin saurayi sai in sha ruwa, haka nake rayuwa. Na ce yanzu kina da makwabta? Ta ce malam wani makwabta, ga 'ya'yana ma da na haife su a cikina ba su bani ballanta na makwabta.
Yanzu Allah zai kama da laifi? Ƴaƴanta kuma makwabtanta. Na'am? Ɗa ya ciyar da uwarsa ba dole ba ne idan ba ta da shi? Dole ne yayi. Allah karfa mana asiri. To sai me yake cewa shi da uwar mahaifiyarsa kwana 3 ba su ci abinci ba. Yace falamma kana zata lailatin, wata ran da daddare, ajizna an annana mu min aljo, ya ce sai muka gagara yin bacci ne mamata saboda yunwa, muka kasa yin bacci. Da haka muka rasa yadda za mu yi. Sai yaron mamarsa ta ce masa, dan Allah wani tashi, tunda na kasa ka kasa, ka je ka inda ake sai da abinci, dan abincin da idan sun yi wanke-wanke suke hada suke zubarwa, da Allah mai yiwa zaka dan samo mana tuwon da aka zubar ka kawo mana mu dan ci mana, ko kashi ka samu ka kawo mana kashin mu dan tsotsa sai mu sha ruwa, mu dai dan sa wani abu sai mu samu mu kwanta. Shi gina yaron kuma bai ji kunya bai tashi ya fita, ya je inda ake sai da abinci, inda ake wanke-wanke, ya dan tara kashi, ya tara waye, ya tara waye, ya kawo musu. Ya ce shi da mama suka tsotsi kashin, suka sha ruwa kuma suka kwanta. Da ya zo da asuba ya sallah asuba ne yake ba wa Sheikh Usaimin wani labarin. Usaimin yake cewa kana da makwabta? Ya ce makwabta ka ina da su, kuma suna da abinci, suna ci, suna sha, suna komai, mun manta. Yanzu kaga wannan rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a gidansa kenan har yanzu ma ana yi. Ko ana yi ba a yi? Har yanzu ana irin rayuwar da ma'aiki yayi kenan ana yi. Babu wani abin da Annabi zai yi face sai ka samu Allah ya bar darasi ne ga wasu, idan yayi karkai karan Allah. Wata mata cikin magabata, kamar da yake cikin tafansiyar, tana da miji, Allah ya jarabe shi da babu. Kullum zai fita sai da ce masa kada ka kawo mana haram, saboda za mu iya jure yunwar duniya amma ba za mu iya jure azabar Allah ba. Wata rana mahaifinta sai ya zo gidan, ya gansu duk sun kanjame, daga su sai kai kawai. Ce kai dala mu dan je waje. Suka ji bayan danga, matar sai ta biyo su ta tsaya tana jin me zai gaya mahaifinta. Yace ya kuke rayuwa? Yace a muna rayuwa cikin rufin asirin Allah, alhamdulillah. Ta aka gaya mai da kuke rayuwa? Yace a babu, muna rayuwa cikin rufin asirin Allah. Baban ya matsa, ya matsa, ya matsa, sai mijin ya gaya masa halin da suke ciki. Yace to gaskiya dai tsakani da Allah, tunda baba ka matsa, kaji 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 rayuwar da muke ciki. Kamun ya gama ba baban labari har ta haɗo kayan ta fita. Ya bi ta ya ce me ya faru? Ta ce a to ba yau ka kai karan Allah wajen bawan Allah ba, sai in gani zai baka ko ba zai baka ba. Yace ba kiya jin yadda muka yi? Tace da sai ka bar abinka a cikin ka, mu dai mai ma wajen Allah. Shi yasa wasu muke cewa hada fa hada rasul alladhi law sha'a, wannan annabi ne law sha'a an tusila aljibala ma'ahu dhahaban lasarat. Annabin mu nan da wannan makaranta hadisin sa, inda a ce ya so a ce dutsen Uhudu ko duwatsun da ke garin Makka da Taif su zamanto gwal dukiyarsa, da Ubangiji ya maida masa. Da ya so a bashi lambuna, da Allah ya bashi. An gane? Da ya so Allah ya masa katafaren gona, da Allah ya masa. Amma me yasa a gidan shi ba a cin biredi kwana biyu? Me yasa? Saboda ya bar mana darasi, idan mun samu kan ma irin wani ya za mu yi, mu yi haƙuri, mu yi juriya, mu danne, mu jure. Allah ya sa mun gane. Sannan Usaimin yake cewa aqulu hadha tadhkiratun li nafsi wa lakum. Wannan abin da muka karanta na tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam fadakarwa ne gare ni in ji shi, da kuma fadakarwa gare mu dukkanmu. Idan Allah ya jarrabe mu da babu, to mu daure mu yi haƙuri, fasta'in billahi wala ta'jaz. Mu nema a wajen Allah, kada kuma mu raki, kuma kada mu gajiya, mu dinga nema a wajen Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace kai ka samu daman juriya da dangana da haƙura a hannun Allah, ya ce wannan ma ni'ima ce mai girma. Saboda zaka je ka ga bayin Allah su ji asirinka, su gane asirinka, su gane matsala, kuma ba taimaka maka za su yi ba. Shi yasa yake cewa mu musulmai Allah ya yi mu muna da zuciya mai imani, muna da ƙarfin zuciya ta imani. Haƙurinmu da juriyarmu da addininmu ya sa mutum zai kwana gidan shi ba abinci, ya kwana 2, 3, 4, 5 sati ba ci abinci a gidansa ba, amma ba zai taɓa zuwa ya wani sata ba, ba zai je fasa shagon mai shago ba, ba zai haura gidan wani mai kuɗi ba, ba zai taɓa kayan kowa ba, zai tsinci kuɗi ma a ƙasa amma sai ya ɗauka ya ce na waye, kuma gashi yana da buƙata. Ya ce wannan ni'ima ce daga Allah. Tsoron Allahnka ga kana jin ma tsoron Allahnka ya hana ka cin haram. Kuma wannan ni'imar da Allah ya ba mu mu yanzu, muna ci, muna sha, muna sa sutura, Wasu suna kwana da yunwa muna kallon su. Yace idan Ubangiji ya ga dama zai kawo mana fitina idan ba mu kula da wanda suke kwana da yunwa ba. Ya kafa hujja da ayar da take cikin suratul Nahl, ayat ta 112: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'ami Allah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Allah ya ce gashi nan Allah ya buga misalin wata alƙarya tana cikin aminci da rufin asiri da kwanciyar hankali da zaman lafiya, arzikinta Allah na kamar ta ko ina, amma da Allah yake bata wannan arzikin kamar yadda Allah yake ba mu arziki yanzu, fa kafar bi an'amillah, nimar da Allah ya mata sai ta butulcewa Allah. Na farko babu godiya ga Allah, na biyu kuma babu taimakawa wanda suke buƙata. Fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. Can daga baya sai Allah yake dandana wa mutanen garin tufafin tsoro da tufafin yunwa. Idan ka kalli wannan ayar, ka kalli halin da muke ciki a Najeriya, ba mu aka wannan ayar ba da mu take ba? Na'am? Ba da mu take ba ba? Da muna cikin aminatan mutma'innatan yatina rizqullahi min kulli makan, amma babu godiya ga Allah, babu taimakon masu taimako, babu duk babu komai. Kowa yana ganin ma dole ma Allah ya bashi kawai. Da aka da muka kafe cewa nimar Allah, fa zaqa Allahu libasal ju. Yanzu sai Allah yake dandana mana abin da muka tanado a baya. An gane? Shi yasa inna Allah la yughayyiru ma bikum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Halin mu na da ne bai da kyau, yanzu sai Allah madaukin sarki yake gasa mu. Idan ba tuba muka yi muka koma ga Allah, muka gyara tsakanin mu ba, muka taimaka wanda suke halin, akwai bawan Allah na kirki tsakanin shi da Allah akwai kyakkyawar alaka. Idan ya kwana da yunwa, Allah sai sa gari a cikin masifa akan shi kadai. Bawan Allah ne, akan shi kadai aka bar shi kwana da yunwa, Allah sai sa gari cikin masifa. Sannan Allah ya sake cewa wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yaslimun. Allah ya ce gasa su da muke yi ba zalunta su muka yi ba, su ne suka zalunci kawunan su. Aljawa min jinsil amal ne. Yan waye na ba ku shawara, da ni da kaina dukkan mu ina ba mu shawara. Wallahi idan akwai abin da zaka iya taimakawa wanda yake buƙata, ka taimaka masa, kada ka rena. Wannan arzikin akwai ran da kai ma Allah zai jarabe ka da babu, sai Allah ya kawo mai maka. Kama ci dinu tudan, yadda kai wa wani haka Allah madaukin sarki zai maka. Da haka abu ne mai ciwo a ce mutum yana tsakanin mutane gida 20 ta gabas, 20 ta yamma, 20 ta kudu, 20 ta arewa, ya kwana da yunwa. Idan kowa zai haɗa mai shinkafa cikin hannu, ai zai ci abinci da iyalansa. Allah ya sa muna ganewa. Mutum ya mutu ya bar marayu, haka ana kallo marayun nan za su daina zuwa makaranta, haka ana kallo marayun nan ba za su ci abinci ba, haka ana kallo matar shi za ta fara karuwanci saboda ta ciyar da yaranta. Akwai ta ce, "Malam, to ya za mu yi?" Haka ta gaya mu, ta ce mun, "Malam, to a gaya mana ya za mu yi, ka gaya mun malam ya za mu yi." Ina kuka na ce mata akwai yadda za a yi. Ta ce, "To malam, ka gaya mun ya za mu yi. An mutu an bani da yara tara, dangin mijina ko pant ba wanda ya taɓa ɗauka ya kawo, ballantana ta kula maganar shinkafa. Malam, ya za mu yi? Ya za a shekaru na yara tara, waye zai aure ni?" Na ce zai yi wahala. Ta ce, "To malam, ka gaya mun ya za mu yi." Ku gaya min ya za ta yi. Kun gane wasanta? Ta ce mu gaya mata ya za ta yi, da me za ta ciyar da yaran nan. Ta ce malam, su ƙananan, tana da budurwaye guda uku. Ta ce malam, da su je su yi su, gwanda ni ne. Malam, gwanda ni ne. Na ce ta babu gwanda a ciki. Ta ce malam, su su katange, ni na yi. Tun yaran ba sa gane me take, har yaran suka gane. Yar ce ta kamun ƙara fa, na kira uwar, take tabbatar min da haka. Ta ce sun fara gane mamarsu kamar tana wasu moves da ba su kula ba. Karfe 10 za a mata waya, sai su ga ta ce, "Zo ki kulle ƙofa, an ce mun wance ba lafiya, zan je in kwana gidanta." Kullum mace ɗaya ba lafiya sai ta kuskure tana cewa an ce wance ba lafiya, zan je in kwana gidanta. Tana ta kuskure, yarinyar ta ɗan yi sensing. Ta je gidan ta ce ni mama tana zuwa ta kwana, ta ce a ba ta zuwa ta kwana anan. Ta ce to shikenan shikenan, ina ga baki bace gidan wata je mai ciki. Haka Allah karfa mana asiri. Da haka yan uwa, rayuwar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam darasi ne ga kowa. Amma a hakan malamai suka ce ka duba a matsayin bayi da shin, idan wani ya zo masa yana da buƙata, ba zai ce masa kalaba da sa'a ba, sai ya ce samu waje ka zauna.
Dan abin da wani zai kama sai ya ce, manzo Allah, na san dai gida babu komai, ga wannan ko za dan shigar da mutanen gida. Gidan annabi gaba ɗaya guda tara babu komai. Manzo Allah sai ce, ina wanda nace jira ni, zo man taki ɗauka, kuma sai ka ɗauka, kuma sai ka tafi, kuma kafin gidan annabin babu. Idan manzo Allah zai ma kyauta, yana yin kyauta mutumin da bai tsoron talauci ne. Shi yasa ko sahabbai masu roƙo ba sa zuwa su roƙi kowa sai annabi. Manzo Allah sai baka raƙumi guda 100 a take. Abincin da yake gidan shi gaba ɗaya sai ya ce a ɗauko a bawa wane zai ciyar da iyalansa. Mutumin da ya zo ya ce ya tara da matar shi a Ramadan, manzo Allah ya ce za ka yi kafara, za ka ciyar da miskinai guda 60. A gidan manzon Allah babu abincin fa, amma aka kawo abin da ya kai sa'i 60 din. Annabi ya ce ɗauka ka je ka yi sadaka da shi. Ya ce manzo Allah, sadakan aina? Ai na fi kowa talauci a garin na mace, je ka ciyar da kai da matarka din. Kuma shi gidansa babu. Haka kuma sahabban suke wa yusruna ala anfusihim walau kana bihim. Wani tarbiyyar ma'aiki ce. Suna da buƙata, suna so, amma sai su fifita buƙatar wani nasu akan su. Shi yasa idan ka karanta littafin sharhin Adabul Mufrad na Fadlullahi Jilani, ya kawo wata kissa na cikin sahabban annabi. Ɗaya yakan zo ya ce, wa nawa ne a aljihunka? Ba wani nuku-nuku, sai ce aljihuna ina zuwa ɗan tsaya. Sai ya cire nan ya ce ga su, ya cire nan ya ce ga su, ya cire gaba ɗaya ya ce ga abin da yake aljihuna. Dan uwan shi kuma sai ɗauka ya ce to nagode nagode ƙwarai, gida ne ba abinci. Sai ce to Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a, nagode nagode nagode. Ya tafi ba yi da ko naira, kai kuma ka ɗebi kuɗin nashi kuma ka tafi. Yana da kyakkyawan yaƙinin cewa in yi gaba Allah zai bashi. Eh, in yayi gaba Allah zai bashi. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wanda ya ciyar Allah zai mai masa gurbi. Ma faqatun min shay'in fa huwa yukhlifu khairur raziqin. Ka ba da 100 Allah zai baka 1000, kuma ya baka aljanna, kuma ya baka lada, kuma ya baka. Haka Allah madaukin sarki yake abinsa. Shi yasa baki sun sha zuwa gidan manzo Allah, a ce ruwan da za a sha ma gidan nan bawo fa. Eh, za a zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ruwan da mutum zai sha. Shi yasa wasu yake cewa fa arsala ila ahlihi wa marra al abiyat tis'ati fa ma wajada indahum illa al ma. Akan zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nemi abinci, ba ko ya zo a nemi abinci, ya zama duk gidan babu komai sai ruwa, sai ruwa. Wani lokaci ayi kama wani gidan ma a ce ya manzo Allah ruwan ma fa ya kare. Haka ba haka annabin nan namu ya rayu, ya turo wannan addinin har ya zo ya same mu yanzu a nan. Da muna da hali da irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba wani hayaniya da za a yi, hankalin mu da zai kwanta. To amma saboda mun kauce wa yadda rayuwarsa take, muna ganin cewa waye mu da dabaran mu ne dai, sai Allah yake jarraba mu. Allah ka dawo da mu kan tafarkin annabinka. Hadisi na gaba. حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا يحيى ابن أبي بكر ابن أبي بكير حدثنا حريز ابن عثمان عن سليم ابن عامر قال سمعت أبا أمامة الباهلي يقول، أبي أمامة الباهلي yake cewa ma kana yafdulu ala ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khubz sha'irin. Yace a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba taba samun lokacin da aka ci biredin alkama har aka ci aka koshi ya rage ba, ba taba samu ba. An gane? Kaga dai wannan Abu Umamah al-Bahili sabon annabi ne, shine Sadi ibn Ajlan ibn Wahab al-Bahili. Shi ya gisa kunya da Abu Umama al-Bahili. Ya kasance yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Siffin. Ya zauna a ƙasar Sham, sannan ya rasu a garin Hims. Yana daga shine wanda ya mutu ƙarshe cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Syria, a ƙasar Sham, ƙarshen wanda ya mutu. Yana da hadisai 250. Ya zauna da manzo Allah lokaci mai tsawo, da haka ya kai ya san me yake faruwa a gidan ma'aiki. Yace ba taɓa samun lokacin da aka ci aka dangwali biredi da miya, biredi a gidan manzo Allah aka ci har aka rage, aka ci wannan kowa ya koshi, kulle ka sa a durowa an jima kwaci, a gidan manzo Allah ba taɓa yi ba. Shi yasa malamai suka ce galibi abin da yake faruwa shine a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana ci ne ba a koshi, sai a cika ce da ruwa a zauna. Haka ake rayuwa fa. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa marufiya an ma'idati sallallahu alaihi wasallam kasratu khubzin hatta qubida. Take cewa a wani hadisi, tunda manzon Allah yake muke zaman aure da shi, ba taba ɗauko farantin manzala da ya ci abinci a ce yanzu ya ci biredi har ya rage, a zuwa ɗauke plate ɗin da guntun biredi a kai. Ta ce zama da manzala bai ban taɓa ganin wannan ranar ba. Kun gane hadisin nan kuwa? Manzala ya zama ya ci biredi Har biredin ya rage ya bari akan plate ɗin ko akan kwanan ko akan tasar a zuwa ɗauke. Ta ce tun da nake da manzo Allah ban taɓa ganin wannan ranar ba. In ya ɗan ci biredin ma dama samu aka yi da ƙyar za a ɗan ci biredin ba a ƙoshi ba, a ci a cika ce da ruwa a gode wa Allah. Ya ce haka muke rawa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kanta na Aisha suke cewa to fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa laysa indi shay'un ya'kuluhu dhu kabdin. Tace Annabi ya rasu ya banni a matsayina na matarsa wanda ya fi so, babu wani abin da mutum ma abocin hanta zai ci illa.